Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na uku wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Rumaisa take cewa bayan gari ya gama haske ina kwance sai na ji hayaniya sama-sama. Da na kasa kunne na sai na ji Anti Nabila tana cewa, bari ka ji in gaya maka, in dai sai na yi wa wannan 'yar iskar abinci ne to sai dai idan ta mutu. Domin ni ba baiwar ta bace. Ransa ya gama ɓaci ya ce, ke, kada ki ƙara kiranta da 'yar iska. An faɗa ɗin an ce 'yar iska sai kai abin da za ka yi. Aikin ban saukar mari ta ji a kuncinta kafin ta ƙarasa. Kururuwa ta saka tamkar wacce ake ƙoƙarin zarewa rai. Wallahi tun da ka mare ni ba zan yadda ba. Ita ma sai ta kai masa mari ya goce. Kankace meye wannan gaba ɗaya idansa ya gama rufewa, dukanta ya shiga yi ta ko'ina kamar wanda ya samu jaka. Tun daga bakin ɗakin tuni na mance ciwon da ke jikina. A hankali na dinga ingisawa har na ƙarasa gurinsu. Tsakaninsu na shiga na ce, haba yayana, ai bai kamata ka daka ta tata ba. Ai sai ku zamo ɗaya. Ko ka manta cewar sanyi ya busa? Ka ƙyale ta bayin kanta ba ne. Hannunsa na janyo na shiga karkaɗe masa jikinsa ina cewa ka yi haƙuri. Gaba ɗaya ya zuba min ido cike da mamakin yadda aka yi na iya takowa. Sannu Rumaisa, kin ji? Haka kawai ta sa ki tasowa. In ce ko kina ganin ba za ki samu matsala ba? Na yi murmushi na ce, kai kwa yaya, wani irin wannan hayaniya in ban taso ba ai sai ku aika aika. Ni dai ka daina daka ta tata, ka san abin biyu ne ya taras mata. Ga gigin tsufa ga busowar sanyi. Ya ce zo mu tafi. Ai sai na ji ƙafafuna sun riƙe. Wash, na ce yaya, lafiya? Ni sai dai na dafa ka dan ban ji zan iya ƙarasawa ciki ba, ƙafafuna sun min nauyi. Ita kwa Anti Nabila ta kasa taɓuka komai. Kwance take a gurin sai faman numfarfashi take. Yaya Nazir da kansa ya shirya mana abin karin kumallo. Bayan mun gama break ya fita, ba a fi awa ɗaya ba sai gashi tare da likita. Ya tambaye ni inda nake jin yanayin jikina, na yi masa bayani. Nan da nan ya bani magunguna. A ranar yini ne ina zuba wa yaya Nazir shagwaba. Shi kuma yana biye min motsi kaɗan idan nai sai ya ce min lafiya. A wannan rana yaya Nazir ya nuna min tsantsar so. Da rana kuwa cewa ya dole sai Anti Nabila ta mana girki. Kasancewar dukan da ya mata ta gama tsorata da shi, tuni ta gama abincin rana ta shirya mana a dining table. Ni kwa na ci wanka na dan na ji daɗin jikina. Ina fitowa na saka wani tsadaddan leshi fari tas, na gyara gashina, na feshe jikina da turaren, na kame a bakin gado ina tunanin irin son da yaya na yake min. Ji ne an turo ƙofa ko sallama babu. Na saurin kai kallo na bakin ƙofar, Anti Nabila na gani tsaye babu alamar fara'a a fuskarta. Muna haɗa ido da ita ta fita. A zuciyata na ce aniyar ki ta biki. Bayan kamar minti 10 sai na jiyo yayi Nasir yana kwala min kira. Cikin takun ƙasaita na ƙarasa gare shi. Ina ƙoƙarin zama a kujerar da ke kusa da shi, Anti Nabila dama a tsaye take cikin zafin nama ta yi saurin zama a gun. Ni sai ma abun ya bani dariya. Ta wutsiyar ido na kalle shi na ga kamar ransa a ɓace yake. Ɗaya kujerar na samu na zauna. Yanzu Rumaisa kin kyauta kenan? Yanzu in tura a kirawo ki amma ki kasa zuwa? Haba. Dan me yasa zaki haka? Muna son mu ci abinci mun zauna muna jiran ki? Ni dan tsananin mamaki ma baki na kasa rufuwa yi. Ikon Allah. Yaya na ga kana kira na na taho. Ya sake cewa yanzu kiran da Nabila ta yi miki ba kira ba ne kenan? Au, kana nufin shigowar da ta yi Tura ta dama kai ta kira wani? To ka san Allah yaya, ni dai ta shigo ɗakina amma bata ce da ni komai ba. Amma in banda haka ta yaya ma za a yaya ka kira wani na ki zuwa? Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Sharaf Nabila ta amshi zancen da cewa amma yarinyar nan fa baki da mutunci. Yanzu sharrin da zaki min kenan? Na shiga har ɗakin ki na ce yana kira? Dakata, Nabila ya ce da ita. Na san Rumaisa ba za ta yi ƙarya ba, amma dai a bar zancen. Abin da nake so da ku, ku zauna lafiya a matsayinki na babbar mace, ki ja girmanki. Idan kika ja girmanki sai ta girmama ki. Idan kun ga tai abu ba daidai ba, ki fahimtar da ita. Kin san ita yarinya ce, tunaninku ba zai zo ɗaya ba. Kuma ke ma Rumaisa ki ba ta girmanta a matsayinta na yayarki. Kin san gaba take da ke, ko kuma ma na ce ta haife ki. Don haka ki kula da kyau, kada na ji ko na gani. Kada in ga kin mata fitsara, ko in ku na ga haka sai na saba miki. Don haka Rumaisa ina son ki kiyaye. Cikin ɓacin rai Nabila ta shiga masifa. Wannan ba nasiha kake mata ba. Wannan ni kake ciwa fuska, kuma tsakanina da kai sai Allah ya isa. Da ka san cewar ni tsohuwar ce ka aure ni? Har kake cewa wai na haife ta? Wato ka ci moriyar ganga zaka yadda koranta ko? Tsawa ya mata ya ce, dalla malama dakata. Ba na son hauka, ni dai na riga na gama. Kuma duk wacce ta haddasa min tashin hankali ni na san matakin da zan ɗauka a kanta a cikin gidan nan. Bayan kowa ya nutsu ya janyo wata 'yar akwati ya buɗe. Mukulli ya ɗauko guda biyu ya miƙa wa Anti Nabila ɗaya, ni ma ya miƙo min ɗaya. Nabila, wannan mukullin mota ta ce wacce nake hawa, na bar miki ita. Ke kuma Rumaisa, a bisa tsare min mutunci na da kika yi, na gode Allah. Kuma Allah ya miki albarka. Hakika kin gama mun komai. Don haka ne na sa aka yi miki odar sabuwar mota daga China. Ya sake ɗauko wata 'yar ƙaramar akwati wacce ke ɗauke da sarƙa da ɗan kunne da zobe da awarwaraye tafka-tafka, gaba ɗaya na diamond ne. Ya danƙa min ya ban san sa'ad da na shiga yin tsallen murna ba. Bai iya jurewa ba ya shiga yi min murmushi. Tuni ma mun gama shagala ma mun mance akwai wata Nabila a gurin. Ikoko Nabila sai ta saka ihun kuka haɗi da cillo mana mukullin motar da ya bata. Firgigit muka dawo hayyacinmu, sai a lokacin ma muka tuna da cewar ashe fa a falo miki. Wannan ai cin fuska ne. To wallahi ni ba zan yadda ba. Kuma ga mukullin ka nan ba a so. Ka rasa abin da zaka bani sai tsohuwar mota? To ba a so ka riƙe tsiyarka. Kuma in har kana da zuciya ka bani takardata dan ba zan zauna a zaman gadi ba. Kin ga ni ba zan sake ki ba. Amma muddin kika ga ba za ki iya zama ba kya iya tafiya. Idan ya so daga baya sai na biyo ki da takardarki. Mukullin mota kuma na riga na baki, idan kin ga dama ki za ki iya yarwa. Bar mata falon muka ya ja hannuna muka tafi. Misalin ƙarfe 9 na dare na feshe jikina da turaren bedtime. Na saka night gown, ina jin shigowar Yaya Nazir sai na kamar barci nake. Ranar da Yaya Nazir ya bar gidana ji na yi kankar mara lafiya. Ina ma a ce ni kaɗai na mallaki yaya. Da na sanya shi ya mance da kowace mace. Hakan ne ya sa na shiga tuhumar kaina. Anya kuwa yaya na bai koyar da ni ba? Saboda sam kasa barci ne. Daga ɓangarensa kuwa bayan ya dare ya yi kwanciyarsa ya ba tare da ya yi sha'awar tunawa akwai wata Nabila a tare da shi ba. Dama can hakan ta koya masa. Tunda ya samu Rumaisa ya ji sam Nabila ba ta burge shi. Babu irin yaudarar da bata yi masa ba, amma daga ƙarshe sai ma ya kamar yayi barci. Zuciyarsa kwa gaba ɗaya tana gurin Rumaisa. Daga ƙarshe dai barci ya awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 2 dare hankalinsa ya gama karkata ga amaryarsa. Tashi ya nufi ɗakinta don ya ga halin da take ciki. Zaune nake na haɗa kai da gwiwa, zuciyata cike da raɗaɗi, a hankali ya iso inda nake. Ya gabana ya yi mummunan faɗuwa. Zan saka ihu ya yi saurin cewa Rumaisa ni ne. Dama baki barci ba? Fashewa nai da kuka na ce ni bana jin barci. Rarrashi na ya shiga yi. Ganin hankalinsa ya tashi ya sa na nuna masa cewar na fara jin barci. Yaya, kada ka manta fa a hurumin wata kake. Ni ba zan iya tafiya in barki a halin idonki biyu ba. Idan kika yi barci zan tafi. Bayan kamar minti 3 haka sai na kamar na yi barci.
Ina jin yana kira na ne masa banza. Ni ce hadda munsharin ƙarya. Ya daɗe ya nemi addu'o'i, bayan ya gama ya tattofe ni, sannan ya ce Allah ya tashe ki lafiya. Allah sarki yayana, Allah ya ƙara mana son junanmu. Irin son da yake nuna mini wani sa'in har tausayinsa yake kama ni. Da sassafe ya nufi sashi na, a lokacin na feshe wanka na na matse a cikin ƙananan kaya. Rumaisa, kina ɗimauta ne. Rumaisa, anya ku zan iya yin adalci a tsakaninki da antin naki? Ƙarasowa na a hankali na zube a ƙasa haɗi da cewar yaya ina kwana. A lokacin da yake amsawa, a lokacin ya shiga kallo na. Gaba ɗaya na narke cikin shagwaɓa. Yaya, bari in je in gaida antina. Ki bari sai na fita, amma yanzu ina buƙatar ki a kusa da ni. Yaya, wai baka gajiya da ganina ne? Ina zan iya gajiya da ke? Ai har abada duk wannan maganganun da suke a kunnen Nabila suke yi, domin a lokacin tana laɓe a jikin ƙofa. Ai bata san sa'ar da ta danno ƙofar ba. Sam ba zai yiwu ba, in har kwana na ne ban amince ka kula ta ba, balle ka shiga sashinta. Ba zai yiwu ba idan har ba son ta da wutar fitina kake da bala'i a cikin gidan nan ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.